Mutum zai recharging. Gashi nan za ka taɓa top up ɗin nan. Za ka choosing, gashi nan transfer. Sai ka rubuta amount ɗin da kake so ka yi. 4,000 ta turo mun, zan mata recharging. Gashi nan na rubuta 4K, zan ƙara rubuta top up. Ga account number nan zan kwafe. Gashi nan TagPay. Zan shi ma zan je searching ɗin account. Account name shi ma gashi nan, to zan je adding. Gashi nan zan yi selecting. Zan zo in pasting ɗin account number nan da na kwafo. Zan yi choosing ɗin bankin. Gashi nan zan zaɓo shi TagPay. Idan mutum zai yi recharging, ya tabbata ta bank app zai yi. Kun ga sunan bankin? Gashi nan zan biya dai ta PalmPay. Ga sunan mai bankin nan Brick Smart ɗin. So zan taɓa confirm. Gashi nan zan rubuta amount kuɗin da nake so zan yi recharging kenan. ₦4,000 gashi nan. Za ku ga balance ɗina ina da 4,167. So zan taɓa next. Zan zo in sake taɓa pay. Zan rubuta pin ɗina na PalmPay. Ina taɓa, gashi nan za su kuɗi sun fita. Na yi recharging, gashi nan. Zan zo in taɓa I have made the payment. Gashi nan sun ce mun waiting for confirming. Yana processing the payment ɗin da na yi. Bari na jira. So gashi nan payment ɗina na recharging ɗina yayi success, gashi nan kun ga dai. Your payment was successfully. Na yi payment, zan yi back, dawo baya, dawo baya. So kun ga kuɗi gashi nan sun ƙaru naira 6,400 da 429. So yadda ake recharging a wannan platform kenan. So in mutum zai yi order zai zo ya taɓa. Already na riga na yi order ta free da aka yi. Ta riga kai ta yi order ta free da aka yi. So mutum zai yi order, misali wannan ɗan 15K na shiga. Za mu zo mu shiga 4K, ɗan 4K ɗin nan. Za ka taɓa confirm order. So already na riga na yi order ne, sai kuma gobe. Shi yasa ba za su bani damar na yi order ba sai gobe. In dai mutum ya yi order nan ta free yau, ba za su ba shi damar ya yi order yau ba sai kuma dai gobe. Kafin ya order ta free sai yayi recharging. Idan ya yi recharging shine za su ba shi dama ya order yau kenan. So dai gashi nan kun ga yadda ake recharging a wannan platform, gashi nan. Kuɗinka zuwa suke su haɗe da dashboard ɗinka. Gashi nan da za ku ga 2,400 ne. Yanzu sun koma 6,429. So platform ɗin nan gaskiya tsarin sa yana da kyau. Duk wanda yake so zai yi recharging ya ƙoƙari ya je. Don suna ba da commission, referral commission mai tsoka. In dai kana da hali ka je ka yi recharging a wannan platform mai kamar 5 VIP. Tsarin su yana da kyau gaskiya sosai. So za ku ga idan mutum zai withdraw, gashi nan za ka zo ka taɓa withdraw. Tsarin platform ɗin gaskiya yana da kyau. Referral commission ɗinsu ma haka yana da kyau saboda idan kuka duba in ka sa ₦4,000 za ka samu 300 da 300 za ka samu da 24. Sannan idan ka sa 12,000 za ka samu ₦1,036. Idan ka sa 35,000 za ka samu ₦3,339. So ni dai shawarar da zan iya bayarwa ga wanda suke so za su yi wannan platform, duk wanda zai yi kawai in za ka yi recharging ka yi babban packages because saboda idan kafin su jima sosai ka samu ka kwashe kuɗinka ka ci riba. In dai babban packages ka yi, kan mutum ya yi ƙaramin packages gaskiya. Allah ya bamu sa'a.